Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatu littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa. Ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare ki
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Idan masu sauraro za su tuna, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ci ci gaba da labarin da Zainab kanwar Bilkisu take ta bayarwa a lokacin da Bilkisu ta yi musu rashin mutunci suka bar jihar Kano suka koma Kaduna birnin gwamna. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora a kan labarin da take bayarwa. Ku biyo ni. Duk irin abin nan da yake faruwa, zuciyata tana cikin duhu don na rasa yadda zan samu kuɗin da zan biya wa baba. Gashi kuɗin aikin na 3,000 ne a wata, in na ce zan tara 15,000 sai na yi wata 5 kenan. Wannan tunanin shine yake hana ni sukuni a rayuwata, kuma har yanzu ban taɓa gaya wa inna inda baba yake ba. Sautari tana mitar ya gudu ya bar mu. Nakan yi shiru ko ma na bagarar da maganar. Waɗannan tunanukan ne su ne yasa na sauya shawara, wato na bi shawarar da zuciyata ta bani na cewa in je dai in kuma samun Bilkisu ko za ta taimaka mana. Haka aka yi, ina tashi daga gidan aiki sai na nufi gidanta. Bayan na kai baba abinci na nufi gidan, gabana yana ta dukan uku uku, amma na daure na nufi gidan kai tsaye. Dama mai gadin gidan na iske yana sallah, shi yasa na samu damar shigewa. Ina jin sa yana ta yin gyaran murya, amma na yi banza da shi. Dama na san ɓangarenta, na san kuma inda take zama. Ina zuwa na nufi can. Ganin takalma a bakin falon shi yasa na gane cewa tana da baki kuma za ta iya kin saurara ta in har na shiga ciki. Wannan tunanin da na shine yasa na tsaya a waje ina jira su gama. Na fi awa ɗaya kafin wata matashiya da alama mai aiki ce ta zo za ta shiga. Gabana ya ƙara faɗuwa. Don Allah ki gaya wa Hajiya tana da baƙuwa. Nan mai aikin taimun kallon wulakancin ta ce, ke da Allah da Allah gafara saurara mini, ki duba jikinki, ki ce wai kina son ganin Hajiya ko ai ko ki aka yi? Daga haka na yi saurin kallon kaina, sannan ita ma na kalle ta na ce, don Allah ki taimaka min, in kin je ki ce wata ce ta zo neman taimako. Baki kawai ta taɓe ta yi gaba. Ta kusa minti 30 ta fito tare da miƙo min 2,000. Na yi saurin karɓa tare da nufar hanyar falon zan shiga. Mai aikin ta daka min tsawa da cewa, ke dala ina za ki je kuma? Ban juyo na kalle ta ba, illa dai na ci gaba da tafiya. Kai tsaye na shiga cikin falon da na sha mamaki domin irin dukiyar da aka zuba a falon, domin ta gaban kwatance ce wanda da wahala mutum ya iya yi wa dukiyar da aka zuba a ciki kiyasin duk irin ƙoƙarinsa. Kuma tana zaune tare da wasu ƙawayenta, ta ci ado tamkar wata 'yar wani. Hira suke tana ta faman zabga dariya, amma tana ganin na shigo ta haɗe rai tare da yin wani irin kallo wanda ni ma na mai mata da irinsa. Ta miƙe cikin harshen Fulatanci don ba sa so su fahimci matsayina a wajenta, don idanta a wannan lokacin ya gama rufewa don bala'i. Gashi bai ta la'akari da irin tsananin kamar da muka yi da juna ba, sai dai kawai ta nuna min fari da tulun gashi, amma komai namu iri ɗaya ne da yayar tawa Bilkisu, har muryar mu, in ji mahaifiyata, in ji mafi yawan mutane haka suke cewa. Nan dai Bilkisu a lokacin ta ci gaba da magana cikin harshen Fulatanci ta yadda ba za su fahimta ba waɗannan ƙawayen nata. Wai ke me yasa baki da zuciya ne? Na rasa me zan miki. Kin nace kin makale min tamkar maiya. Duk na san abin da kuke aikatawa. Ke ma zan na san kina zaune da iyayenmu ne kafin ki aure, dan na yi imanin cewa ranar da kika yi aure kuma kika auri wanda ya taka leda, za ki gane cewa abin kunya ne a ce kamar ki waɗannan talakawan ne iyayenki. Don haka maza ki bi hanyar fita, ki bi hanyar da kika biyo kafin raina ya ɓaci, munafuka kawai. Nan na yi shiru na kuma yi murmushi mai tare da hawaye na ce, Bilkisu, ina so in gaya miki, ki sani dama ɗaya ce take zuwa mutum a rayuwarsa, duk ran da ta kubuce masa sai dai wata ta zo, amma ba waccan ba. Da haka ki taka a sannu, dan duniya da ke ganinta ta fi bugaruwa jimawa. A lokacin to na ɗauko kuɗinta na watsa mata akan fuskarta na ce, gashi ki riƙe waɗannan kuɗin naki, dan ke ce matsiyaciya amma ba ni ba. Da haka ki riƙe kuma ki sa a ranki duk daren daɗewa wallahi sai kin yi baƙin cikin duniya da kika ɗauke ta gidan jin daɗi. To a lokacin wannan magana ce ta fusace Bilkisu, don haka tana ɗaga hannu za ta wanke ni da mari, sai ni saurin riƙewa, ne mata wani irin kallo na kuma yarfar da hannun nata na ce, ki sani idan aka ci kasuwa ta watse sai wani satin, don kika kuskura kika dawo washe gari, to ki sani ke ce zaki zauna ki kaɗai, don ko da kaza ba za ki gani ba. Sannan ki sani in damuna ta shige rani ne yake shigowa, da haka ki kiyaye wannan iskar ƙarshen damunan, dan tana da daɗin shaƙa amma ta fi ta hunturu saurin cutarwa. Ina gama wannan maganar a lokacin na juya na yi fitowa ta, dama a lokacin yamma ta yi, gashi ban da kuɗin mota, haka na tawo a ƙasa, ban dawo gida ba sai bayan magariba. Ina tafi ina kukan baƙin cikin abin da 'yar uwata ta yi mini. Lokacin da na shiga gida na iske inna ta bawa a tsaye sun yi tagumi da alama suna jimamin rashin dawowa na gida. Ina yin sallama inna ta sauke ajiyar zuciya tare da amsawa ta ce, Haba Zainab, ina kika je? Kin san kuma hankalinmu ba zai kwanta ba sai mun ga dawowarki. Gashi kin sa hankalinmu ya tashi. Nan dai na ƙarasa na zauna na ce, inna da Allah ki haƙuri, wallahi kin ga gidan da nake aiki ne suka yi baki, shi yasa ne dare, amma daga yau zan kiyaye, dan Allah ki min afuwa. Nan inna da ta bawa suka dinga shimin albarka. Bayan ta bawa ta fita, na ɗauki buta zan yi alwala, sai na ji yaro ya shigo yana cewa wai ana kiran Zainab. Na shiru ina tunani, sannan daga baya na dubi inna na ce, inna kin ji ana kira na. Nan inna ta kalli yaron ta ce, ka je ka ce tana zuwa kaji, sallah za ta yi. Bayan na idar da sallah na yi addu'a na shafa na fita. Ina fita na samu wani mutum wanda ban san shi ba. Bayan na yi masa sallama na gaida shi na koma gefe na tsaya na shiru ina jiran in ji abin da ya kawo shi. Haka da ya dan matso gare ni ya ce, ‘Yan mata na san baki san ni ba, amma yau zaki san ni. Ban ce komai ba, na ci gaba da sauraron shi. Dama Sadiq ne ya aiko ni ɗazu. Na zo aka ce ba kya na, shi yasa na dawo. Jin an ambaci Sadiq yasa na saki jiki da mutumin sosai, kuma na matsin ji saƙon da yake tafa da shi. Nan dai mutumin ya sake gyara tsayuwa ya ce, Zainab ki yi haƙuri, dan saƙon da na zo miki da shi zai fi dacewa a kiransa da baƙin saƙo. Zainab, Sadiq ya ce in gaya miki, ki nemi wani saurayin, kuma kuɗin auren da ya ce ya kawo ya yafe, dan in ma ya ce a biya shi, ya san ɓata bakin shi ne kawai, da haka ya ce ya yafe. Nan mutumin ya shiru ta da sanya hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko wasu katuna guda biyu ya ce, Gashi ya ce in baki, Allah ya kai mu rana ita yau za a ɗaura masa aure, dan ya samu 'yar masu kuɗi wacce za a taimaka masa ko da zai samu matsala, duk da yanzu shi ma yana da abin hannu. Hannu biyu na sa na karɓa na yi godiya na ce, ka ce masa ina masa murna, Allah ya sanya alkhairi, ya sa ta zama abokiyar arzikinsa. Daga haka a lokacin na juya na shiga gida, tun a soro na yaga kata na matsattsaka shi don gudun kada inna ta gani ranta ya ɓaci har ciwon ta ya dawo. Ina shigowa inna ta bi ni da kallo da alamun tambaya akan fuskarta. Na ƙara so na zauna na ce, ina san da gida. Mai kwanta amsa sai ta je min tambayar, waye zo wajenki? Nan na ƙago wani murmushi na ce, la inna Sabi'u ne wallahi, saurayin sallah. Daga haka inna ta saki fuska ta ce, au, ai da na yi zaton wani kika jajabu bayan kin san akwai alƙawarin aure a kanki da Sadiq. Ni dai ban ce komai ba, na je na zauna bisa sallaya, na ci gaba da yin lazumi ina jiran ai sallar isha in yi in kwanta. Bayan da gari ya waye, na gama komai na nufi gidan aikina don yin abin da na saba. Ina shiga noce ɗakin da nake zama, na ajiye kwanukan da na zo da shi. Daga haka matar gidan ta shigo tana wani hura hanci, dama ga ta aba ba kyau ba. Ta kalle ni irin kallon da ta saba min ta ce, yauwa, dala zan fita, amma ba zan jima ba, ki min irin miyar agushin nan ta jiya, kuma in na yi baki ki gaya musu na je wata unguwa yanzu zan dawo, kada su jira ni fa. Bata tsaya ba don jin amsar da zan bata, ta kaɗa kai ta yi waje. Ni dai binta kawai ne da kallo, na nufi falanta wanda ta bar shi a buɗe, har ma ɗakin babu ruwanta da halina mai kyau ne ko kuma akasin haka. Da na gama mata gyaran ɗakin na fita na gyara falon, na ji ana yin sallama kuma muryar namiji ne. Na ɗauki hijabi na ina ƙoƙarin sawa, na ga mutum ya shigo, ko ba a gaya min ba na san mai gidan ne. Wannan tunanin ya sa na zube ƙasa cikin matsananciyar kunya na ce, ina wuni? Yayi ku murmushi ya ce,
Kin manta rana ba ta yi ba, sai dai ki ce ina kwana.
Ni dai ban ce komai ba, na yi ƙasa da kaina, na so mai wasa da 'yan yatsun hannuna. Mai kwan ya fita kawai sai ya nemi kujera ya zauna yana murmushi. Hakan ya sa na miƙe na nufi hanyar fita, amma ya tsayar da ni da cewa,
Zo ki aikin ki mana.
Ko na tare miki waje ne?
Nan dai na saka sunkuyar da kaina na ce, ai ka san da ƙura wallahi, shi yasa ban so na bula maka. In ka gama abin da za ka yi kawai sai in so in share ɗin, ba sauri nake ba dama. Nan ya sake yin murmushi ya ce,
Tunda na ga kina jin kunya, kira min antinki.
Sai ne saurin kallon shi na ce, ta fita aitin ɗazu. Yi saurin kwa miƙewa ya ce,
A'a, tafiya kika ce?
Ban kuma cewa komai ba, dan na san bai san ta fita ba, dan bata gaya masa ba, ni kuma ban ce komai ba dan gudun kada na haɗa wata fitina. Nan ya sake kallo na ya ce,
Dan Allah ɗan dafa min taliyar yara.
Ban yi magana ba, na fita na je ciki. Cikin kankanin lokaci na dafa masa na kawo, na durƙusa har ƙasa na bashi, shi ma ya karɓa ya min godiya. Na miƙe zan tafi ya ce in dawo, in kuwa ba haka ba shi ma zai biyo ni idan na ƙi yarda. Amma da na ga da gaske yake yi, na zauna ina ta saƙe-saƙe don ina tsoron kada anti ta zo ta same ni da mijinta. Sai na koma, na san koro ni za ta yi. Nan ya kalle ni ya ce, Wayyo Allah na, wallahi sai daga bana ya faɗi a lokacin nan don azabar tsoro da kiɗima.
Yaya sunanki?
Ya sake jifana da irin maganar ɗazu. Na ɗago na kalle shi, idona cike da hawaye, na ce, ka yi haƙuri don Allah, don a cikin alƙawarin da na wa matarka har da ƙin yarda ka ganni, don ta ja min kunne sosai, na kuma yarda da alƙawarin ba zan bari mu haɗu ba, duk da ban san dalilin ta na yin hakan ba. Nan ya kalle ni ya ce,
Oho, haka ta ce miki kenan.
Nan dai na ɗaga masa kai lokacin da na miƙe cikin sauri na fita, na je na ƙarasa aikina, na koma ɗaki na zauna. Shi kuwa bayan ya gama cin indomin ya ɗauki mukullin motar shi ya waje. Haka kuma ya min daɗi, na ci gaba da yin aiki na cikin nutsuwa. Tsakanin kwana 2 na kuma zuwa, ina ɗaki na ina ƙoƙarin fitowa sai ga Anta Hafsa ta shigo tana wani takama ɗaiɗai, sai ka ce wanda ba ta son taka ƙasa. Ba tare da ta yi min salama ba ta kalle ni a wulaƙance ta ce,
Maza ki zo, mai gidana ni kaɗai yana son ganin ki.
Nan na kalle ta ba tare da nima ne mata magana ba, don nima ba ta yi min sallama ba. Haka dai ta sa kafa ta fita, nima na bi bayanta ba tare da mun yi wa juna magana ba. Muna shiga falon ta juya ta dube ni tare da cewa,
To ki sani a gaban mijina kike, ban yadda ki ware ido ki masa kallon ƙurilla ba.
Sai na sunkuyar da kaina na ce, ina kwana. Kafin ya amsa Hafsat ta yi min wata tsawa da cewa,
Ke, idan kina takama da wannan kyawun naki ko na jiki, ki sani ina takama da kyawun hali. Da haka dole tilas in fiki, da haka kada ki kuma buɗe murya har kina makalita ki ce za ki gaida mijina, dan ba ajin yinki ba ne ba. Dole ki rabu da shi duk kwakwar sarki.
Nan mijin nata ya kalle ta cikin bacin rai ya ce,
Wai ki Hafsat, me isa duk wanda zai miki aiki a cikin gidan nan ba kya ganin girmanta ba kuma kya girmama ta? To ki sani ni ba zan lamunta ba, da haka ki sakar mata mara ta fitsari. Lalle Ahmad na gano ka, na ce maka na gano ka, domin na gane waɗannan duk maganganun naka inda suka dosa. Sauran ka duka Ahmad, sai ka rake ni, tunda na ga alamun ka kenan, wai kai fushi. To yana kike magana cikin fushi, ni ma haka nake magana cikin fushin.
Nan Ahmad ya miƙe ya dube ni ya ce,
Kinga, ki je ki dafa min indomi ki kawo min yanzu.
To, cikin rawar jiki na tashi na nufi kicin don na dafa masa tare da soya masa wainar kwai. Har falonsa na shiga na iske shi, shi kaɗai. Na yi sallama na ajiye masa na juyo na fito. Bayan kamar minti 30 na ga ya sauko da alama kasuwa zai shi. Ni kuma a lokacin ina share tsakar gida. Ganin ya sauko ne na matsa gefe na ce, a dawo lafiya. Sai da ya min wani murmushi sannan ya ce, Na ji mamakin yadda aka yi ya san sunana, amma sai na tuna ɗazu Hafsat ta kira ni a gabansa.
Allah ya sa Zainab.
Bai fi minti 30 da ya fita ba, ita ma ta shirya ta fita. Kusan 12 sai gashi ya dawo. Yau ma ni kaɗai ce a gidan, ina ta wanke tiles. Ina ganin sa na durƙusa na gaida shi, na kuma masa sannu da zuwa. Ya amsa cikin kulawa, maimakon kuma ya shiga ɗakinsa sai ya tsaya yana kallo na har na gama. Ni kam har sai da na so na zama makauniya saboda kada na ga ƙwayar idonsa, na kuma sanya ta a cikin idaniyana. Nan dai abubuwa suka dinga faruwa a wannan gidan. A ɓangaren Salma kuwa wasu abubuwa da dama sun so shiga tsakanina da ita, wato 'yar tabawa. Tunda na yi sallama na ga ta ɗago kai ta kalle ni, bata kuma kallo na ba, ta mai da kai ga abin da take yi, bata tanka min ba. Na matsa kusa da ita na zauna na ce, Salma, wai me yake faruwa ne? Na rasa abin da na yi miki, dan ni na san fa ban miki laifi ba. Kin ga ashe bai kamata in baki haƙuri ba. Nan Salma ta yi wani murmushi ta ce, ki sani Zainab, ban taɓa kama ki da laifi ba, amma ina tumar ki da cewa kina tunanin ina miki mugunta, ma'ana dai na haɗa ki da wanda bai dace da ki ba. Zainab, ni ma na yi bala'in nadama da na yadda na amince da abin da kika ce in yi miki. Wallahi Zainab, ni na san Najib miji ne na ƙera sa'a na kuma alfahari, da haka ba zan taɓa abin da ba zan so wa kaina ba, duk da ke ana ki ganin sai kika kamar na zo da san rai, wallahi ko ɗaya. Amma a yanzu na yi ƙudurin cewa duk ran da ya dawo zan taya ki bashi haƙuri, sannan zan zubar da hawaye saboda kin yi rashi. Haka dai na yi murmushi na ce da ita, to Salma, me zai hana ai juyin mulki, dan na ga kina matuƙar ƙaunarsa da son zama da shi. Nan fa Salma da idan ta yi ciko da hawaye ta yi wani murmushi ta ce, ina so ki sani da walƙiya da tsawa akwai bambanci, kamar yadda Dawa ƙaura da burtuntuna ba za su taɓa zuwa ɗaya ba. Shi yasa na fi so in ga hadarin ya haɗu ya zubo da ruwa har ma da ƙanƙara. Murmushi kawai ne na ce, Salma, ai ke ma a kasuwa. Sai ta yi saurin ɗaga min hannu tare da ɗauke kanta. Na ce, ki haƙuri Salma, dama so nake in gaya miki wannan mutumin da ya dame ni da waya. Haka dai mai sauraro abubuwa suka dinga faruwa a lokacin. Wato dai Zainab tana ta ba da labarin abin da Bilkisu ta yi mata da kuma rayuwar da suka kasance suka yi a baya. Daga haka Salma ta matso tana lallashi na, sannan ta ce in zo yana son ya magana da ni. Na kuma ƙara saurin kallon cikin rawar murya na ce, yanzu kina nufin yana waje? Ƙwarai ma kuwa, dan ya jima da zuwa. Yasa ya ce in turo ki ku tattauna. Sai na girgiza kai na ce, Salma, wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba, dan ni ba zan yadda in kuma ganin shi ba. Yayi min afuwa ya turo iyayensa a yi maganar ɗaurin aure tunda ya biya sadakinsa. Ko? Amma ni gaskiya bana buƙatar sake ganinsa. Wannan kenan. Zainab, kin cuce ni, kin ha'ince ni. Ke ma so ke wata rana ki min yadda yar uwarki ta yi mini? Zainab, ban baki irin wannan tarbiyyar ba. Me ya ja ki da yin haka? Wani irin tashin hankali wanda ni ma ban taɓa ganin irinsa a rayuwata ba shine ya same ni. Sannan tsoro ya kama ni. Mahaifiyata tana zub da hawaye saboda ni. Lallai ina cikin fushin Ubangiji. Ban ce komai ba, na miƙe na nufi ban ɗaki, na yo alwala, na ɗauko alkur'anin baba, na dawo na durƙusa. Har yanzu in na hawaye bai daina zubowa daga cikin idanuwanta ba. Na fito da alkur'anin, na daɗa matsawa gabanta, na riƙe shi a nuna, na kalli inna. Ni ma hawaye. Inna, da ni da ke dukkaninmu musulmai ne, kuma mun san za mu mutu, za mu koma ga Allah, kuma za a tashe mu a gabansa. Sai na shiru ina shishshekar kuka na ce, inna, na rantse da girman wannan littafin mai tsarki da ɗaukaka da yake hannuna, ban kasance fasika ba, kuma ban kasance mai niyyar hakan ba. Sannan wannan bawan Allah bai taɓa min ko da zancen banza ba ne ba, bare har ya kai ga mun yi saɓan Allah. In na yi ƙarya, Allah ya san littafinsa ba abin wasa ba ne, ya kama ni ko kuma ya fallasa ni tun ina cikin duniya. Sai na sake fashewa da kuka. In na ta yi saurin kallo na tare da karɓe alkur'anin ta ce, Zainab, ashe ke sai akarya ce? Ina ganin ki kamar mai wayo, ki ɗauki alkur'ani ki rantse da shi, to saboda wani hujja? To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.